Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yan uwa, ga ci gaban karatun littafin Qawaidi wanda muka saba kawo muku a cikin wannan channel ɗin namu mai tarin albarka. A kusa da ni akwai ɗaya daga cikin fitattun malamanmu mai suna Malam Muhammadu Sanusi, wanda yake ƙoƙari matuƙa wajen kawo muku karatu. Alga ta malam zai ci gaba da wannan karatu haka. Alga ta malam, bismillah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mawjudin, samamme ne, qabla al-halqi, tun kafin halitta. Laysa lahu qablun, bai da na gaba, wala ba'd, bai da na baya, wala fawqun, bai da na ƙasa, wala fawqun, bai da na sama, wala tahtun, bai da na ƙasa, wala yaminin, bai da dama, wala shimalin, bai da hagu, wala imamun, bai da shugaba, wala khalfin, bai da na baya, wala kullum, bai da kulliya, wala ba'alin, bai da sashe, wala yuqalu mata kana, ba a cewa yaushe Allah ya kasance, wala aina kana, ba a cewa ina Allah yake, wala kaifa kana, ba a cewa yaya Allah ya kasance. Kawwanal akwana, shike kasantar da kasantattu. Wadabbarar zaman, shike jujjuya zamani. La ya taqayyadu biz zaman, Allah bai iyakance ma zamani. Wala ya hatassu bil makani, ba keɓantuwa a wuri. Wala yalhaquhu wahamun, zata-zatan mu bai rizqan Ubangiji. Wala yukayyifu aqalu, kaifin hankalin baya rizqan shi. Wala yanhasiru fi zihni, baya takaituwa cikin tunani. Wala yatamassalu fil nafsi, baya misaltuwa a cikin rai. Wala yatasawwaru fil wahami, baya surantuwa a cikin tunani. Wala yatakayyafu fil aqali, kaifin hankalin shi baya rizqan mu. Wala talhaqu wal awhamu, zata-zatan mu baya rizqan Ubangiji. Wal afkaru, da tunaninmu. Jalla an shabihi, ya girma ga barin kamantawa. Wan naziri, da tamka, wato tamka shine bai da aboki haka. Laysa kamislihi shay'un, ba abin da ya kama da Allah. Wa huwa samiul basiru, shi mai ji ne kuma mai gani. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa sallim. Allah zai tsira bisa shugaban annabi Muhammadu. Fa'idatin, fa'ida kenan. Fi zikir ba'ali ma yanbagi, cikin ambatan abin da yake kamata, sashen ambatan abin da yake kamata. Ta'allumu, a san shi. Wa huwa, shine, Allahumma, ya Allah, inni a'udhu bika min fitnatil mahaya, ina neman tsarinka daga fitinar rayuwa, wal mamati, da na mutuwa, wa min fitnatil qabari, daga fitinan kabari. Wa amma fitnatil mahaya, amma fitinar rayuwa, fahiya, ita ce, kullu ma yushghil anillahi, da abin da zai shagaltar da kai ga barin Allah. Wa amma fitnatil mamata, amma kaga fitinan mutuwa, fahiya hatimatis su'i, ita ce mummunan cikawa. Wal iyazu billah, muna neman tsari ga Allah. Wa sababu hatta hawunu bis salati, sababinta shine wulaƙanta sallah, wa shirbil hamri, da shan giya, wa huququl walidain, da saba ma iyaye, wa iza'ul muslimina, da cutar da musulmai. Wa amma fitnatul qabr, amma fitinan kabari, fahiya, ita ce, su'alil malakaini, tambayan mala'iku biyu, bi an tusbitana, da ya tabbatar da mu, bil qawli sabiti, da zance matabbaci. Wa huwa lil jasadi war ruhu ma'a, ana tambayan jiki da rai baki ɗaya. Wa yus'alu man akalatu siba'u, ana tambayan wanda zakoka suka cinye shi. Wa man zuriya fil hawa'i, da wanda aka yi baɗaɗi da tokan shi a sararin duniya. Wal adfalu la yus'aluna, haka nan ƙananan yara ba a tambayan su. Wa kazal mabdunu, haka nan mai ciwon ciki. Ya'ani, abin nufi, allazi mata bi waj'il badani, shine wanda ya mutu saboda sababin ciwon ciki. Wal mad'unu, da sokakke. Ya'ani, abin nufi, allazi mata, shine wanda ya mutu bi sababin da'ani, saboda sababin suka. Wal gariqu, da wanda ruwa ta ci shi. Ya'ani, abin nufi, allazi mata bi sababil garaqi fil ma'i, wanda ya mutu saboda sababin ruwa. Wal hariqu, da wanda wuta ta ci shi. Ya'ani, abin nufi, allazi harraqat Harraqatuhun naru, shine wanda wuta ta ci shi, ta ƙona shi kenan. Wa nufasa'u, da mata, wa hiya lati, ita ce wannan mata bi sababil wiladati, wacce ta mutu saboda sababin haihuwa. Wa man mata lailatul juma'ati, wanda ya rasu a daren juma'a, aw yawmaha, ko yininta. Wa man dawama ala qira'ati suratul maliki, wanda ya dawama a bisa karanta suratul maliki kullu lailatin, kowane dare, aw qara'a suratul ihlas, ko ya karanta suratul ihlas fi marali, a cikin rashin lafiyar shi, allazi mata fi, wanda ya mutu a ciki, wal murabidu, haka nan wanda aka daure. Fa haula'i, waɗannan shuhada'ul lahirati, su ne shahidai a lahira. La yus'aluna, ba a tambayansu, ka shahidil ma'arakati, kamar wanda ya mutu a fagen daga, wato zamanin jahiliya, ka bi Allah ka bi annabi, sai a kama ka daure har mutuwa ta zo ta cin maka a nan kurkuku.
Na'am.
Wakila an ce yus'aluna, ana tambayansu, wa yulhamuna aljawab, ana ba su amsa. Wasifatu su'ali, sifan matambaya, an yaqula almalakanu wa huma munkarin wa nakirin, su ne mala'ikun nan guda biyu, munkarin da nakiru. Man rabbuka, wane ne ubangijinka? Wa ma dinuka, menene addininka? Wa man nabiyyuka, wane ne annabinka? Wa ma qiblatuka, menene qiblanka? Fa ammal mu'minul kamil, amma mumini kamili, fa yaqulu, yana cewa bisra'atin, da gaggawa, Allahu rabbi, Allah shine ubangijina, wal islamu dini, musulunci shine addini na, wa Muhammadu nabiyyi, annabi Muhammad shine annabina, wal ka'abatul musharrafatu, Kaba madaukakiya, qiblati, ita ce alqiblana.
Na'am.
Fa yaqula ne lau, za su ce a gare shi, qad alimna, haqiqa mun san kai, haqiqa mun sani, annaka la mu'minin, kai mumini ne. Nam, kwanta, naumatal arusi, kai bacci kaman ango, allazi la yuqizuhu, wanda ba mai farkar da shi, illa ahabbin nasu ilaihi, sai mafi soyuwa daga mutanen shi.
Na'am.
Wa yufsau fi qabrihi, za a yalwata kabarin shi. Wa yanzur ila maq'adihi fil jannati, zai yi dubi ya zuwa makoman shi gidan aljanna. Allah ka sa mu dace.
Amin.
Wa ammal kafir, amma kafiri, awil munafiqu, ko munafiki, fa yaqulu, yana cewa, la adri, ban sani ba. Fa yadribanihi, sai su bige shi, bi maqma'atin, da guduma, min hadidin, na ƙarfe. Wa yanzur ila maq'adihi, sai ya duba zuwa makoman shi, finnar, cikin wuta. Wa ammal muslimul asi, amma kaga musulmi mai sabo, fa ya ta'ahhar anil ijabati, za a jinkirta mishi gabarin amsa. Summa yujibu ba'dal mashaqqati, sannan ya amsa bayan ya sha wuya. Wala mani'a min kaunihima, ba mai hanawa daga kasancewansu. Yas'alanil kasirat minan nas, ana tambayar mutane da yawa, fi sa'atin wahidatin, a cikin lokaci ɗaya, fi aqalima, a cikin lungu-lungu, shatta, daban-daban.
Na'am.
Ƙiyasan, ƙiyasi kenan, ala malakil mauti, a bisa mala'ikan mutuwa.
Allahu akbar.
Allazi yaqbilul arwahal kasirata, shine wanda yake karɓan rayuka masu yawa, fi zaman wahidin, a cikin zamani ɗaya.
Na'am.
Fa inna dunya bin nisbatin lahum kadabaqi baina yadayil akili, fanta bihi.
Na'am.
Ayyuhal awul muslimu, wa qasidillaha ta'ala fi jami'il ibadati. Fa inna dunya, cewa duniya, bin nisbatin, wani dangane ne, lahum, a gare su, kadabaqi baina yadayil akili, kamar akushi ne a gaban mai cin abinci. Fanta bihi, kai maza ka farka, ayyuhal awul muslim, ya kai dan uwa musulmi, wa qasidillaha ta'ala, ka nufi Allah madaukakin sarki, fi jami'il ibadata, a cikin dukkan ibadu.
Na'am.
Bismillahir rahmanir rahim. Attahiyatu lillahi, daɗaɗen gaisuwa na Allah ne, azzakiyatu lillahi, tsarkakan gaisuwa na Allah ne, at-tayyibatu salawatu lillahi, daɗaɗen sallola na Allah ne. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, amincin Allah tabbata a gare ka ya kai wannan annabi, wa rahmatullahi, da rahman Allah, wa barakatu, da albarkansa. Assalamu alaina, aminci tabbata a gare mu, ala ibadillahi salihina, da bayinka salihai. Ashhadu, na shaida, Allah ilaha illallah, ba sarki sai Allah, Wahdahu, shi kaɗai, la sharika lahu, bai da abokin tarayya. Wa ashhadu anna Muhammadan abdu wa rasulu. Na shaida annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne.
Na'am.
Alqunutu. Allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa nusni alayka alkhayra kullu, nashkuruka wa la nakfuruka wa nahna'u laka wa nahla'u wa natruku man yakfuruka. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nas'a wa nahfidu narju rahmataka wa nahafu azabaka aljidda, inna azabaka aljidda bil kafirina malikum. Allahumma ya Allah, inna nasta'inuka, gare ka muke neman taimako, wa nastaghfiruka, muna neman gafara gare ka, wa numinu bika, min imani da kai, wa natawakkala alayka, min dogara a gare ka, wa nusni alayka alkhaira kullu, muna kaunan alkhairin ka dukkan shi, nashkurka, muna gode maka, wala nakfurka, ba ma kafince maka, wa nahna'u laka, muna kaskantar da kai a gare ka, wa nahla'u, mun bar, wa natruku man yakfurka, wanda ya kafirce maka. Allahumma ya Allah, iyyaka na'budu, gare ka muke bauta. Allahumma ya Allah, iyyaka na'budu, gare ka muke bauta, wa laka nusalli, muna yin sallah zuwa gare ka, wa nasjudu wa ilayka nas'a, muna ƙofa goshi zuwa gare ka, wa nahfidu narju rahmataka, muna ƙaunar rahamanka da gaggawa, wa nahafa azabakal jidda, muna tsoron azabanka ƙwarai, inna azabaka bil kafirina muliqun, cewa azabanka ya cancanta da kafirai. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, ku saurare mu a ci gaban wannan karatu da za mu kawo muku na nan gaba.